Shin da kamfanonin layukan da suke Nijar da kuma gwamnatin Nijar, wane ne yake da matsala akan tsadar mega da kuma rashin network a ƙasar Nijar? Wane ne yake da wannan damuwar? Shin gwamnati ce ta ki tsawata musu ko kuma kamfanonin ne suke da matsala suke cutar 'yan Nijar? Ya kamata mu yi duba akan wannan lamarin, tunda na ga an yi satuttuka, an ma ɗau watanni, har zanga-zanga ana yi, amma har yanzu babu abin da ya canja, ana nan a gurbin jiya. To 'yan Nijar, ya kamata ku tuna cewa in ba ku manta ba, a lokacin Muhammadu Isu an yi ƙoƙarin rufe shafuka na sada zumunta irin su Facebook da WhatsApp, saboda suna shugabannin ƙasar na wannan lokacin sun ce suna kawo rudani ga 'yan ƙasar Nijar. Sannan in ba ku manta ba, a lokacin Bazoum gwamnatin Nijar ta saka aka yi ƙarin kuɗin mega. Da in zaka zo a cikin lokacin Bazoum, sai da aka mai da mega MB 114 zaka ba da a baka dala 100. In 'yan Nijar ba su manta ba, an yi wannan lokacin. To yanzu ga lokacin da muke ciki, an ce an samu 'yancin kai, kuma duk wasu kamfanonuwa na waje ana korarsu suna tafiya in ba sa yi wa 'yan ƙasa aiki kuma ba sa kyautata wa 'yan ƙasa. Kowane ɗan Nijar ya san cewa kamfanin Airtel ba sa wa 'yan Nijar adalci, kamfanin Moov ba sa wa 'yan Nijar adalci, sauran kamfanonuwa duka ba sa yin adalci ga 'yan Nijar, saboda da yanda tsadar mega take, duk ƙasashen da suke kewayen mu babu wanda ya kai tsadar mega, babu wanda ya kai mu tsadar mega a wannan yankunan gaba ɗaya. So amma menene, a ina ne matsalar take? Shin kamfanonin nan suke da matsala ko kuma dai Nijar ita ce take da matsala? To gaskiya in za mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya, matsalar tsadar mega a Nijar ba wai matsalar kamfanonin sadarwa ba ce. Duk wanda suke zanga-zanga sun san gaskiya, gwamnati ce ba za su iya faɗa wa gaskiya ba, amma maganar tsadar mega ta gwamnati ce, ba wai kamfanonuwa ba ne suke da matsalar nan. Gwamnati ta amshi haraji a hannun wannan kamfanonuwan na tsawon watakil za su iya amsar harajin shekara ko kuma su ɗora musu harajin da ya fi ƙarfin su, su ce ga abin da za ku kawo, miliyan kaza za ku bamu. To su kuma an ɗora musu wannan kuɗin, akan wa za su mai da kuɗin? Kuma su gwamnati sun san duk wani abin da suke ɗorawa akan talakawa zai koma. Yau gwamnatin Nijar ta kori kamfanonuwa na ƙasashen waje, ga Airtel nan, ga Moov nan, ga sauran layuka duka na ƙasashen waje ne. In har da gaske ne talakawa ake so a yi wa aiki, to a yi musu magana ɗaya za a yi musu, ba fa kuɗi za a ba su ba. Zauwa kuka ku nemi kuɗi a Nijar. Kenan in kuna so ku nemi kuɗi, ku yi wa talakawa adalci in har haka ake so. To amma ya kamata 'yan Nijar ku duba maganan shugabannin Nijar ba su ɗauki social abin da ba sa so yau 'yan Nijar kar su waye su zauna a yanda su kar su je su shiga. Yanzu in mega ta yi arha a Nijar, zaka shiga TikTok, zaka shiga YouTube yanda kake shiga a wasu ƙasashe kana gani. So yanzu kuka duba duk wanda suka san 'yancin kansu da wanda suke maganganu akan Nijar, da yawansu a ƙasashen waje suke. Me ya kawo haka? Saboda can in suka tafi akwai arhar mega, suna ganin abubuwan da yake faruwa a duniya, suna ga ci gaba da kuma rashin ci gaba. Kuma kar ku manta, in babu intanet, ko da 'yan kasuwa da ɗalibai, kowa ba wani wanda zai abu na ci gaba. Da ga ana zanga-zanga a Nijar sun kyala mutane saboda sun san abin da suka kama ne. Su sun san cewa laifin ba daga su ba ne, daga laifin gwamnati ne. In ba ku manta ba, lokacin Bazoum da suka yi ƙarin kuɗi, mutane suka yi zanga-zanga, suka fito suka wa kamfanin Airtel zanga-zanga da kamfanonuwa. Kamfanin Moov ta fito ta ce wannan sanarwar daga gwamnatin Nijar ce ta zo, su ne suka so a ƙara kuɗin mega saboda talakawa. Me yasa suke so kar mega ta yi? Ku manta ba, akwai wannan ministan harkokin waje na Nijar, Bakary Yaou Sangare, kwanakin baya ya ce taron 'yan social media duka taron wawaye ne. Kenan sun ma ɗauki 'yan social media a matsayin wasu 'yan ta'adda ko kuma wanda za su kawo rarrabuwan kawuna a ƙasa. Shi yasa ba za su yarda mega ta yi arha a Nijar ba, saboda in mega ta yi arha kowa zai je ya shiga TikTok, ya shiga YouTube. Su kuma shugabanninmu tsohon tunani gare su, sun yi tunanin irin na da, abubuwan da yake a da can shine yanzu ma yake nan. Shi yasa kuwa ga ba ruwansu da maganar mega ta yi arha ko kar ta yi arha. Amma kar mu ɗora kamfanonuwan nan laifi, daga gwamnatin Nijar ce, kuma kuɗin da suke matsa a hannun talakawa raba su suke da gwamnatin Nijar. Ba wai iya gwamnati, ba wai iya kamfanonuwan ba ne suke riƙe kuɗin, o'o, gwamnati take amsar kuɗin a matsayin harajin da take amsa a hannunsu, sannan su kuma su zo su matsa talakawa su amshi kuɗin a hannunsu. Akwai yar dala biyu da ake ɗora akan kira. Ina ga yanzu ta zama dole ma, kusan ta zama dole, tun mutane sun ce taimakon ƙasa ne suke, yanzu ga ta nan ta kusa zama dole, tunda baka ma shirya ba sai kaga an ɗauke maka, an ɗauka maka ka sa tsarin a layin ka. Yanzu an kai shekara, kusan shekara 2 ana yin wani. So maganan cewa wai kamfanonuwan sadarwa su ne suke da tsadar mega a Nijar suka sa tsadar mega ko kuma laifin kamfanonuwan sadarwa ne, ba ruwan su. Gwamnatin Nijar tana da ikon ta yi musu magana yau ta ce duk kamfanin da ba zai iya ba 'yan Nijar data a kaza ba ya tashi daga Nijar. Kamfanin Orange, in ba ku manta ba, ya koma Zamani saboda tsadar harajin da aka ɗora mishi a Nijar. Ya ce shi bai ga ribar da zai samu ba, duka kuɗin da yake samu gwamnati ta amshe, so zai tashi daga Nijar. Shi yasa ya tashi ya sai da reshen shi na Nijar. Wasu 'yan Mali da 'yan Nijar suka haɗa kai suka saye shi suka bar shi a Zamani. To kun ga wannan matsalar kenan, yana nuna muku cewa ba wai matsalar kamfanonuwan ba ne, a gwamnatin mu ita ce take da matsala. Su ne suke sa musu harajin da dole sai sun sa wa talakawa tsada sannan za su ci riba. Kuma duk wanda kuka yana kasuwanci dan riba yake yin shi. Ko kai ka fara kasuwanci dan ka samu riba za ka yi shi. Kenan ko ɗan kasuwar Nijar yau ya san cewa a ribar da yake samu kaso 70 duka gwamnatin Nijar take amsa. Ko kasuwanci ne kake a Nijar, in kana da wani kamfani, me yake hanawa kamfanoni suke ba a samun kamfanoni a Nijar? Saboda haraji, haraji haraji sun yawa a Nijar. Ga wasu takardu, kai ne kai waccan, kai waccan, kai waccan. So kaga in baka da kuɗi sosai.
Sai ko kuma baka da wani abu da kake so ka yi, in ka lissafa ka ga babu wata riba, sai ka ga kai to me amfanin ma kai kamfani? Akwai mutanen da suke ga laifin 'yan Nijar wanda suke fita wasu ƙasashe su je su kafa kamfanonin su a can su ci gaba, wai sun kisa su yi a ƙasar su. Ƙasar ta su ce bata ba su dama su yi ba, ba wai su ba ne ba sa so su zo su yi. No, ƙasar ce bata ba su dama su je, bata ba su dama su zo su yi kamfanonuwan ba, saboda in ka zo ka yi shi, haraji da abubuwan da gwamnati za ta amsa, sai ga kai baka ma samu kowace riba ba, kawai wahala ce kai. To shi yasa wannan kamfanonin sadarwar da kuka gani ba su ba ne ke da matsala, daga gwamnati ne. In kuna so, in ma magana za a yi wa kamfanoni, ba kamfanonin sadarwa za a yi magana, gwamnati ce, kuma tana da damar ta ɗau mataki da zai sa kai tsaye a mai da kuɗin mega. In matsalar réseau ce, a yi magana su gyara, saboda kamfani sai yana samun riba sannan zai kawo muku network mai. In dai baya samun riba, ta ya za a iya je ya ɓadda kuɗin shi ya kawo réseau mai ƙarfi kuma babu riba? Kun ga ba zai yiwu ba. Dole ne sai yana samun kuɗi, yana samun riba, shine magana. Sannan kuma masu cewa ai kamfanin Sahelcom na gida ya kamata a koma shi Sahelcom, kai in kana Nijar yanzu, ko in dai ba a Yamai kake ba, ka zo ka yi mega da Sahelcom, ka ga dama kai kwana 2 bai maka aiki ba, ko sako kake so ka fidda na WhatsApp ba zai fita ba. Kenan kun ga akwai sauran aiki a gaban mu. Kuma aka ce za a gyara kamfani na gida, za a daɗe sosai muna cikin tsadar mega.
Amma in har aka nace aka ce sai na gida za a gyara, to gwamnati za ta ɓullo da cewa ba ta da kuɗin da za ta iya gyara na gida a yanzu. So abin da ya fi wannan, kamfanonin da suke da kuɗi a hannunsu, su dama da riba suke abu haraji, a cire musu wasu abubuwan da aka ɗora musu, su gyara network, su kawo arhar mega a Nijar, kowa ya ci gaba. Domin matasa da kasuwanci da neman ilimi da abubuwa na yanzu, in dai babu intanet ba wani maganan ci gaba. Shi yasa za ga yanzu ɗalibai suna ta yin karatu a banza, ba su san komai ba, ba wani abu da suka sani a abubuwan na zamani da ake a duniya.